To tattali na addini. Addini ana tattalinsa, kamar da ka san ana tattalin abin duniya. Mutum yana ɗan wani jari a can, yana da jari a can, yana da wata ajiya a can da suke bunƙasa masa arziki. To addini shi ma haka ake yin sa. Kana da waɗansu abubuwa da kake yin su suna jawo maka lada, suna tara maka alkhairi baya ga wanda Allah maɗaukaki ya wajabta maka ka yi shi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce duk abin da za ka yi a addini ba za ka yi wa Allah gwaninta ba, ba za ka burge shi ba sama da ka yi abin da ya saka. Ko me za ka yi a addini don ka samu lada, domin ka samu ci gaba, to ka yi abin da Allah ya wajabta maka tukuna. Idan ka yi abin da yake wajibi, sannan ka dubi waɗansu abubuwa ka yi su da za su taimaka maka wajen samun ci gaba a addini. Abdullahi ɗan Masudu, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wani mutum ya zo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce wani aiki ne Allah ya fi so in yi? Kun ji wannan tambaya mai ma'ana. Wani aiki ne wanda Allah ya fi so musulmi ya yi? Ya ce yin sallah a kan lokaci. Ba abin da za ka yi ka burge Allah, ba abin da za ka yi ka samu karɓa wajen Allah sama da a ce kana sallah a kan lokaci. Duk wani abin da za ka yi a bayan wannan yake, ka yi sallah a kan lokaci. A hadithin Uthman ibn Affan, Allah ya da shi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk mutumin da ya sallar isha'i a cikin jama'a ya kuma samu sallar asubahi a cikin jama'a, to za a rubuta masa ladan ya kwana yana sallah. Ya yi sallar isha'i cikin jama'a, za a ba shi ladan ya yi sallah a rabin dare. Idan ya yi sallar asubahi a cikin jama'a, za a ba shi ladan ya yi rabin dare. Kun ga misalin mutum ya kwana yana sallah kenan. To saboda haka yin sallar isha'i da yayi a cikin jama'a akan lokaci, kun ga ya ja masa alkhairi na an ba shi ladan ya kwana yana sallah. Yin asubahi da ya a cikin jama'a akan lokaci ya ja masa ladan ya kwana yana sallah. To kaga shi dan uwa musulmi, abin da yafi mai da hankali a kansa shine kai ƙoƙari kai sallah akan lokaci. Ba isha'i kaɗai ba, asuba kaɗai ba, sauran guda uku su ma haka. Ko me kake yi ka saba barinsa, ka yi sallah akan lokaci. Ba abin da za ka yi wa Allah wanda Allah yake so sama da ka yi haka, ka yi sallah akan lokaci. Kar ka bari kabarin lokacin sallah na wuce ka.